Ka tsaya ka saurara, wannan su ake ce ma layar ɓata. Sannan zoben muna kiran shi da zoben saukar da arziki. Ma'ana zoben azurfa ne wanda muke masa aiki na musamman wanda mutum zai iya yin tasarifi da shi na saukar da kuɗi da izinin Allah.
Layar ɓata, layar da ake kira da layar zana ba duhu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne naku Sharif Umar Mahadi, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillahi, Malam Aɓani, kamar yadda ka buƙaci, kai da abokinka kuna buƙatar layar ɓata, layar zana. To alhamdulillahi mun kammala su, kuma na ce bari zan maka bidiyo ɗinsu na tura maka. Sannan kuma wannan garanti ne, in dai ba ta yi ba, da izinin Allah za mu dawo muku da kuɗaɗenku insha Allah. Kuma ga duk mai buƙata muna nan mun haɗa su kusan guda 18 insha Allah. Ga duk mai buƙata ya mana magana ko a ina kake. Ni ne naku Sharif Umar Mahadi, har kullum kamar da kuka saba jin karatuttuka na a koda yaushe, ni ne naku Sharif Imam Sharif Umar Mahadi, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A mutanen Kamaru, mutanen Algeria, Nijar, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano, Paris da sauran ƙasashe, ina muku fatan alkhairi. Dangane da abin da ya shafi layar zana, ita dai wannan laya ana haɗa ta ne da idon kare na saniya da kaucin gora, zurman, baƙin badali da jar zeba insha Allah, da kuma wani kauci da ake kira da kaucin kargo insha Allahu ake harhaɗa waɗannan abubuwa insha Allahu. Sannan sai a samu kitson biri, irin gwaggon birin nan duna baƙi kenan, da kuma fatarsa insha Allahu. Sai abu na ƙarshe da ake nema, fatar manjiriya wadda ba a daka ba insha Allah. Duka waɗannan abubuwan in ka haɗa su, su ne za ka haɗa su ka kammala wannan aiki na zeba, wai na wannan sihiri na layar ɓata, layar zana ba duhu, duk dai abu ɗaya ne. Mutane ne suke bambantawa, bambancin bai da wani yawa insha Allahu. Amma aka ce layar ɓata ita ce ta samansu duka, ita ce kankat da izinin Allah. To wannan ita ake kira da layar ɓata, wadda za ku gani a da ka abun nan ɗinta ma za ka ga tana motsi da kanta. Tana motsi da kanta. Sannan kuma ana yawo da ita ne, za ka iya rataya a wuya ko ka sa mata fil insha Allahu da dai sauransu. Duka dai za ka iya hakan. Amma dai ana iya kuma a sa mata fil a maƙale ta cikin hula ko cikin kaya ko kuma a sa mata zare insha Allahu. Saboda duk lokacin da mutum yake buƙata zai yi amfani da shi, zai kuma yi amfani da shi a lokacin da yake so insha Allahu. Dai duka dai sauran wani bayani mutum da yake buƙata insha Allahu akwai WhatsApp number, mutum ya mana magana a WhatsApp domin ba shi tabbaci ko mutum ya gwada insha Allahu tukunna sai mu aika masa zuwa Kamaru, Togo, Algeria, Mali.